Ina mai matuƙar baranta kaina da wani shafi na TikTok mai suna Online Hustler. Wannan pejin yana amfani da bidiyoyin mutane wanda suke da followers da yawa, musamman a TikTok ɗin da sauran ma intanet. Suna ɗaukar bidiyoyi musamman gurin da kuka yi magana ko kai magana akan yadda za a sami kuɗi, sai su ɗora a pejin su. Suna yin haka ne domin mutum ya san wanda ya ga bidiyon nasa, sai ya zaci ko shi ne. Sannan idan kai following ɗinsu, sai su yi redirecting ɗinka zuwa wani group, daga nan su turo ma da link, su ce kai wani task, daga nan wai zaka samu kuɗi da sauransu. Wanda hakan a yadda wani ya min report ya ce zaka ce zaka sa kusan bayananka na banki ne, wanda hakan zai iya jefa mutum haɗarin da za a iya ɗeban man ma kuɗi. Don haka ina mai matuƙar warning da gargaɗi da duk wanda ya ga wannan pejin, ba ni da alaƙa da shi ni kaina, domin sun sata min bidiyo ne sun sa a pejin su. Kuma ina roƙon duk wanda yake followers ɗina da ya daure ya min reporting ɗin wannan account ɗin. Zan tagging ɗinsa, ku daure ku yi min reporting ɗinsa domin a samu a kulle shi. Kuma ba ni kaɗai ba ma, sun ɗauki bidiyoyin mutane da yawa, ciki da Mubaraki da sauran mutane, sun ɗaɗɗora a pejin su. Kawai aims ɗinsu suna so su cutar da jama'a ne. Da haka yan wannan roƙon ku da ku daure ku yi ku reporting ɗin wannan TikTok account ɗin. Nagode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.